PDP za ta yi wa Obasanjo fallasa idan bai yi ƙarin haske ba kan maganar da ya yi a kan Atiku nan da awa 48. Amma kafin mu je ga kawo cikakken rahoton, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa a tare da mu. Babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya, PDP, ta yi martani kan kalaman da aka danganta da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a kan Atiku Abubakar. PDP ta ba wa Obasanjo awa 48 ya fito ya yi ƙarin bayani game da abin da yake nufi, idan kuma ba haka ba, za ta faɗa wa duniya ko wane ne shi. Sanata Walid Jibrin, shugaban kwamitin amintattu na PDP ne ya yi wannan martani, yana mai cewa Alhaji Atiku Abubakar mutum ne mai mutunci kuma suna fata zai ci zaɓe a shekara ta 2023. Jam'iyyar Peoples Democratic Party, wato PDP, ta buƙaci tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya yi ƙarin haske kan kalaman da ya furta kan ɗan takarar shugaban ƙasarta, Atiku Abubakar, na cewa ya yi kuskure wajen zaɓensa a matsayin mataimakinsa a shekara ta 1999. A cewar PDP, idan tsohon shugaban ƙasar bai yi ƙarin haske kan kalaman da aka danganta da shi ba a cikin awanni 48, jam'iyyar za ta faɗa wa 'yan Najeriya ainihin ko wane ne Obasanjo. Da yake magana a taron manema labarai a Kaduna a ranar Litinin, shugaban kwamitin amintattu na PDP, Sanata Walid Jibrin, kuma ya bayyana cewa an kafa kwamiti don ganawa da gwamnan Rivers, Nyesom Wike, kan batun mataimakin shugaban ƙasa, ya ce jam'iyyar za ta warware matsalolinta. A cikin sanarwar da aka ce tsohon shugaban ƙasar ne ya faɗi game da Atiku da jaridu suka wallafa, shugaban na BOT ya ce shi da PDP na girmama tsohon shugaban ƙasar. Amma cikin gaggawa ya ƙara da cewa za su yi matuƙar takaici idan har da gaske ne shi ya furta maganganun da aka danganta da shi. Don haka ya ce, ina son kira ga tsohon shugaba Obasanjo ya fito fili ya maimaita abin da ya faɗa. Ko an yi kuskuren rahoton abin da ya faɗa ne ko kuma hakan yake nufi. Duk da cewa bai ƙaryata abin da aka rahoto ba, za a iya tsammanin rahoton gaskiya ne. Amma idan bai fito fili cikin awa 48 ya bayyana menene gaskiya ba, za ka ji saƙo daga gare mu, kuma ba ni da zaɓi sai dai in fasa ƙwai in faɗa wa duniya ko wane ne Obasanjo. Babu shakka akwai yiwuwar Obasanjo har yanzu yana fushi da Atiku, duk da ya taimake shi, amma ya datse masa damar yin tazarce na uku. Alhaji Abubakar Atiku ɗan takarar shugaban ƙasarmu ne, kuma ina tabbatar maka insha Allahu zai zama shugaban ƙasa a shekara ta 2023. Tabbas za mu fasa ƙwai, mun ba wa Obasanjo awa 48 ya yi ƙarin haske game da abin da ya faɗa a kan Atiku. To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Sai dai idan bidiyon da muka sauke maka ya burge ka, dan Allah ka danna mana alamar liking. Idan kuma yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa.